Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a taskata mu muna tare da Ibrahim Dasuki na Kande, tsohon ministan watsa labarai a Najeriya kuma shugaban gidan rediyon Unity da ke Jos. Sai kuma Abdullahi Yalwa, shi ma tsohon edita na kafofin watsa labarai daban-daban kuma shugaban gidan rediyon Caliphate da ke Sokoto birnin Shehu. Sai kuma Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata. A jerin abubuwa ko labaran da za mu yi sharhi a kansu a yau, hada rahoton da ake sa rai na wucin gadi cewar mai shari'a Ayo Salami zai gabatar wa shugaba Muhammadu Buhari bayan da suka yi zurfi wurin binciken da aka ba su aikin yi akan badakalar da ake zargin Ibrahim Mustapha Magu ya tafka a yunkurin da gwamnatin tarayyar Najeriya ke yi na yaƙi da cin hanci da rashawa. Matsalar tsaro tana ƙara ta'azzara a yankin arewa maso gabacin Najeriya, inda yaƙi da 'yan ƙungiyar Boko Haram yake ci da gaba da kasancewa babban ƙalubale ga askarawan Najeriya, duk da kuwa martanin da suke maidawa cewa maganar bata kai yadda ake baza ta ba. Wannan halin yana kasancewa a daidai lokacin da shi kuma Safeto Janar 'yan sandan Najeriya ya tafi garin Zuru a jihar Kebbi domin yin wani babban taro na al'ummar ƙasa domin duba hanyoyin da za a hana 'yan banga amfani da makamai wurin tada zaune tsaye da kuma haddasa irin matsalolin da suka haifar da ta'addancin da arewa maso yammacin Najeriya a yanzu suke fuskanta, inda ya ce an samu 'yan ƙasashen ƙetare da yawa a cikin waɗanda ke aika wannan mummunan aiki na ta'addanci a cikin Najeriya. Akwai alamar ƙungiyar ECOWAS ta wato Afirka ta Yamma za ta ɗauki matakin soji a kan juyin mulki da ya kai ga hamɓarar da gwamnatin Boubacar Keita a ƙasar Mali, bayan da ƙungiyar ta ba da sanarwar cewa ta rufe kowace irin mu'amala da mahukuntan sojin da suka ƙwace mulki a hannun gwamnatin farar hula. Tuni ita ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta mara wa wayannan ƙasashe na Afirka ta Yamma goyon baya domin tabbatar da an dawo da tsari na dimokuraɗiyya a ƙasar ta Mali. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu tattauna a taskar tamu ta Idon Mikiya a yau. Mungadi, mu fara duba tsarin da mai shari'a Ayo Salami ya fara ɗauka na cewar zai ƙara ba da wani rahoto na wucin gadi bayan waɗansu biyu da ya gabatar wa shugaba Muhammadu Buhari akan bincike-binciken da ake gudanarwa akan Ibrahim Mustapha Magu da mukarrabansa da ma waɗansu mutane da ake jin cewa suna da hannu a aikata ta'annaki a tattalin arzikin Najeriya ta hanyar tafka cin hanci da rashawa ko kuma hana dokoki na Najeriya aiki wurin kama waɗanda suka tafka wannan badakalar aiki. Dama dai a cikin umarni ko izinin da shugaba Muhammadu Buhari ya miƙa wa wannan kwamiti shine a bankaɗo duk badakalar da ta kasance tsakanin shekara ta 2015 da 2020, wato a lokacin da Ibrahim Mustapha Magu yake riƙon wannan mukami, musamman mu'amalar da ke akwai tsakanin su Ibrahim Mustapha Magu ko hukumar EFCC da kamfanonin canjin kuɗaɗe na ƙasar waje, inda ake zargin cewa nan ma an tafka mummunan badakala na sata na kuɗaɗen gwamnatin Najeriya. Mungadi, bayanan da muka samu suna nuna cewar an samu fa hujjoji ƙwarara akan zarge-zargen da aka yi wa Mustapha Magu, musamman da shi da sakatarensa wato Olanipekun Olukoyede, wanda bahasi da bayanai da shaiduduka da aka gabatar sun baiwa wannan kwamiti ƙarfi cewa lallai suna kan hanyar tabbatar da laifukan nan da ake zargin Ibrahim Mustapha Magu da wasu mukarrabansa sun tafka. Wani ƙarin haske za ka yi akan wannan?
To, bari mu fara da ɗan tambihi na kafa wannan kwamiti. 'Yan Najeriya da dama sun san da cewa yau kwana 45 cicif da kafa wannan kwamiti ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ayo Salami. Kuma ana tuhumar Magu da aikata laifi har guda 12, manyan laifuka waɗanda su ne suka sa shugaba Buhari wato ya naɗa wannan kwamiti. Sannan shugaba Buhari tun da naɗa wannan kwamiti ya ce musu bayan kwana 45 lallai ne a kawo mashi rahoto shi ɗan fara dubawa. To ko wancan shiri da muka yi baya mun faɗa cewa akwai ƙashen-ƙashen kuma da jita-jita masu ƙarfi cewa akwai waɗansu mutane masu faɗa a ji a cikin jam'iyyar APC da kuma wannan gwamnati waɗanda ke ƙoƙarin murƙushe wannan kwamiti a hana shi aikinsa. Kuma har da ƙoƙarin da suke yi shine har da wannan rahoto da za a fara kai yau ɗin nan kada ya samu kaito. Amma dai an yi nasara, wannan kwamitin ya bai murƙusu ba, ya kuma samu ya kai wato wannan rahoto ɗin. Sannan kuma abinda muka ji a wannan rahoto shine akwai ƙwararan shaidodi da aka gabatar da wannan kwamiti, kuma har bisa ga yau zaman da aka yi na kwana 45 Magu bai samu kare ko da wato zargi guda daga cikin zarguka 12 da aka gabatar ba. Wannan ya ƙara ma 'yan Najeriya ƙarfin gwiwa cewa tabbas yana da wahala ƙwarai Magu ya sha akan wannan bincike, domin har akwai majiya mai tushe daga wannan kwamiti wadda ke nuna cewa wato ana buƙatar ko an gabatar da shawara ga shi sufeto 'yan sanda na ƙasa cewa ya kamata ya kori Magu daga aikin 'yan sanda, kuma ya kamata shugaban ƙasa idan an kammala bincike wato a kai Magu kotu domin a gurfanar da shi gaban kuliya, saboda idan shaidodin da aka gabatar saboda ƙwarinsu da ƙarfinsu. Kuma cewa wannan kwamitin a halin yanzu zai ƙara faɗaɗa bincikensa ta hanyar wato bincike na ƙwaƙwaf don tabbatar da sauran zarge-zargen da ake da ma abubuwan da musamman binciken rahoton da shi Magu ya ba da can baya kamin a kafa wannan bincike, cewa wato akwai gidaje da gine-gine waɗanda wannan kwamiti ta bincika ta ga har guda 321 waɗanda ba su cikin rahoton da ya ba da, duk da cewa ya ce ya ba da su. To ire-iren waɗannan kayayyakin da abubuwan da kuɗaɗe da asusu da abubuwan da ya ce ya gabatar, wannan kwamiti tana buƙatar ƙarin kwanaki domin ta bi su dalla-dalla a gano gaskiyar abubuwan da ya ce ya gabatar a cikin wannan a cikin wato rahoton EFCC gaba ɗaya.
Abdullahi Yalwa, in ka duba abubuwan da suka faru tun lokacin da aka fara kafa wannan kwamiti, bayan dai wato umarni ko sharuɗa ko fannonin da shugaba Buhari ya baiwa wannan kwamiti cewa ya duba, an samu 'yan ƙasa da yawa waɗanda suka je a gaban wannan kwamiti suka tozarta Ibrahim Mustapha Magu akan ya yi masa zalunci, ya yi amfani da kujerarsa da ikonsa da ya fi ƙarfin dokoki na Najeriya, da ya fi ƙarfin kotuna na Najeriya, domin an gabatar da shaidu daban-daban da ke nuna cewa ya rufe asusun waɗansu 'yan ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Sun je kotu, kotu ta ce ya buɗe asusun nan, Mustapha Magu ya ƙi. Suka rubuta koke-koke zuwa ofishin ministan shari'a, wanda shi ya kamata a ce yana sa ido akan ayyukan wannan kwamiti ko wannan hukuma ta Ibrahim Mustapha Magu, wato EFCC, amma ya yi ƙememe, ya ƙi yin biyayya akan wannan. Wasu zo sun yi irin wannan bayanai abun ƙazamta da ashiya da nuna cewa an yi an taka ba daidai ba. Me wannan yake nuna ga irin ayyukan da Ibrahim Mustapha Magu ya yi, idan ka yi la'akari da cin zalun da cin haƙoƙi na mutane da neman a ba da hanci domin a sake wa mutane haƙoƙinsa da doka bata haramta su yi ayyukan da suke cikin asusunsu ko da dukiyoyinsu ba?
Wato Alan Faruk, babu shakka yadda Magu ya gudanar da aikinsa, kuma kada ka manta yana ɗaya daga cikin ma'aikatan EFCC da suka daɗe a wurin. Na taɓa magana a nan akan asalin ita EFCC kanta. Idan ka lura, lokacin da shugaban ƙasa na wancan lokaci ya ƙirƙiro ICPC, a kan lokacin Justice Agabi Shine aka ba shugabancinta. Aka tura masa mutane cewa a kama su da laifi, ya bincika ya ce shi bai gansu da laifi ba. Wato da Obasanjo ya lura cewa wannan ICPC ba za ta biya masa bukatansa ba, shine aka kirkiro wannan EFCC. Dokar da aka yi amfani da ita ta kirkiro EFCC, the same doka ce da ta kirkiro ICPC, canza suna kawai aka yi da one or two sashi ɗaya ko biyu haka da aka canza. Ita wannan sabuwar dokar da aka yi ta yarda a ɗauki shugaba wanda ya kai wata matsaya a aikin 'yan sanda ko wasu irin ayyuka kuma na ɗamara. Sannan kuma an yadda a yi mata hukuma. Duk ƙasan da kaga ake da irin EFCC suna da hukuma da ke gabansu domin su kare a wannan hukumar daga fadar shugaban ƙasa da sauran shugabanci da yake yana iya kawo siyasa a ciki. Aka yi banza da wannan tun lokacin. Idan ka lura, ɗan sanda ake sawa, kuma duk wanda ya san aikin 'yan sanda a Najeriya, ba magana ce ta dogon bincike ba, magana ce ta a kama mutum, kila ma a sa shi dole ya karɓi lahin da bai yi ba. To, da wannan tarihin ya kamata mu dubi me yasa shi wannan shugaban EFCC ya gudanar da shugabancinsa yadda ya ga dama.
Amma da an samu waɗansu 'yan sanda da suka gudanar da aiki a wurin a matsayin shugabanni, ba su yi taɓargaza ko nuna fin ƙarfi kamar yadda ake zargin Mustapha Magu ya yi wa al'umma ba.
To ai na wannan ɗin, sai idan ka dubi hali, sai ka dubi mutum. Kowa ya san yadda aka ɗauko shi aka bashi wannan shugabanci. Ka tuna maganan ita Farida, ita ce a fitar da shi daga EFCC, ya koma police, aka dawo da shi. To abin bincike a nan shine wani irin dangantaka Magu yake da tsakaninsa da manyan da ke mukarraban da ke kusa da shugaban ƙasa. Menene wasu irin bukatai suka kai masa a yi musu? Domin so da yawa idan ka sa yaro ko ma'aikacinka ya yi abin da bai ba kan ka'ida, idan ka ce ya yi biyu, to idan ka zo ka bincika za ka tarar ya yi 10, ya yi maka naka biyu, sannan ya yi takwas nashi. Shi ne abin da ya kawo wannan matsala da muke ciki. Babu wanda ke bincikensa. Wannan hukuma da aka yi ba a bari ma ta yi wani aiki ba, tunda ya fi ƙarfinsu. Kuma sannan ita dokar da ta yi EFCC ba ta ƙirƙiro a matsayinsu na kan executive chairman ba. Baya da wannan doka da zai gudanar da shugabancin wurin nan ba tare da ya aiki da sauran ma'aikatan hukumomin ba. Amma da ƙarshen ta abin da ya zama kenan.
Da suke mu duba irin abubuwan da shi kwamitin nan ya sa a gaba a yanzu. Bayan da wannan rahoto na wucin gadi da za a gabatar, akwai wani motsi da shi kwamitin bincike na Ayo Salami zai na fitowa daga ofishin da yake aiki, ya je ya gano wa idonsa gidaje ko kadarorin da ke ƙasa, da waɗanda aka gani a zahiri da waɗanda ake zargin cewa sun yi ɓatan dabo. A duba kuma wato jiragen ruwa da dai sauran wasu abubuwa, ƙaddarori da aka ce su masu salwanta, duk da kuwa bayanai sun nuna cewa an kama ko ana tsare da irin waɗannan jiragen ko kuma ƙaddarorin da su motoci da dai duk wani abu da kuɗaɗe ma, a tabbatar shin kuɗaɗen da aka ce an kamo ko an samu gwamnati, shin wani asusu aka sa, sun tabbata an sa su a wannan asusu ko babu. Kamar dai da ake gani cewa aikin akwai sauran aiki a gaba, musamman ƙazamtar da za a ci gaba da zuwa a binciko a tabbatar da ita kafin ita ma a sake miƙa shugaban ƙasa a yi matsayin na zuwa kotu da dai sauran ɗaukar mataki na doka akan ladabtar da waɗanda ake ganin laifin nan ya tabbata a kansu. Wannan aiki kana ganin zai yi tasiri kuwa, musamman magana gidajen nan sama da 300 da aka ce ba a gansu ba a zahiri, ko yake a takarda an ce akwai su?
Eto, shi wannan kwamiti da suka ba da rahoto yanzu a cikon kwana 45 wanda dama shugaban ƙasa ya ƙayyade cewa yana buƙatan ya sami a takamaiman gaskiya da rashin gaskiyan waɗannan zarge-zargen da aka yi, wanda yanzu yau Ɗinnan za su ba da wayannan report. Bayan yau ita kwamiti ɗin za ta fito waje. Ai fito wanda za ta yi ba za ta fito ba ne don ta tabbatar da zarge-zargen da aka yi ko ba da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Shi ita wannan kwamiti dai bayan fitowansu, bayan sun ba da wannan rahoto, yanzu za su fito waje ne a zahiri su gane abubuwan da aka ce akwai su a ƙasa da kuma gaskiyar magana. Ga misali, ana zargin cewa a cikin gidaje da aka faɗi cewa an karɓe daga wajen wa masu laifi, ga misali akwai guda 300 da har yanzu ba sa cikin wanda ake so. So bayan gane wayannan a abubuwan, za su kuma saurari wasu ƙorafi da al'ummar Najeriya za su bayar a kan ko an ci zalinsu a wajen tafiyar da bincike da ita wannan hukumar EFCC take. Abinda za mu yi la'akari da shi shine shi Ibrahim Mustapha Magu shine EFCC, ita kanta EFCC Ibrahim Mustapha Magu ne, saboda sai abin da ya ga dama ya yi a cikin wajen. Ai dole mu yi la'akari da cewa yana da goyon baya cikakkiya tun daga lokacin da aka ɗauke shi ya zama shugaban wannan hukuma, da kuma kace na ce da aka dinga yi da majalisar tarayya ta ƙasa baki ɗaya wajen a tabbatar da shi a wajen wannan aiki. Ai an san yadda ake ta bashi goyon bayan cewa daga zarge-zargen da aka samu daga hukuma ta tsaro ta ƙasa, wato State Security Service, da ta bincike suka kawo a kan shi har aka ki tabbatar da shi da sauransu. Kowa ya riga san cewa yana da wannan goyon bayan. To shi yasa idan wannan hukumar ta fito yanzu, insha Allah kuma za su ƙara fitowa da shugaban ƙasa halin da ake ciki. Amma ni ina ganin a ra'ayina, a sani na ci ne wannan hukumar ba za ta gama wannan binciken da gaggawa ba. Sai iyaka sai dai kawai a ɗauke shi kawai a kai shi wajen shari'a, abubuwan da aka tabbatar da su in ya so shari'a ita kuma ta yi aikinta.
Wato ta dai tabbata cewa bayan dai an ƙi amfani da rahoton da hukumar DSS ta ba da a kan shi, kuma an yi wa dokokin Najeriya su ma ƙememe na barin shi ya ci gaba da aiki fiye da wata 6 na riko da dokokin Najeriya da dokokin aikin gwamnati suka tanadar a yi. To amma abin da ke da ɗore kai shine a duk lokutan biyu ɗin nan da aka tura sunan Ibrahim Mustapha Magu, mataimakin shugaban ƙasa ne wanda a lokacin shine muƙaddashin shugaban ƙasa, shi ke tura sunan Mustapha Magu wurin majalisa tana ƙin amincewa. Kuma ofishin mataimakin shugaban ƙasar nan su ne suka ta fitar da sanarwa a lokuta daban-daban, suna ba da fasara na waɗansu dokoki ko shari'o'i, suna cewa Mustapha Magu zai ci gaba da riƙe wannan mukami a riƙo har illa ma sha Allahu, har sai watakila ƙarshen gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Wato babu lokacin da shugaba Buhari ya ba da goyon baya ko ya tura shi da kanshi sunan Mustapha Magu a tantance shi. Amma maganar binciken a yanzu da ya fito ya dage sai an gudanar wannan cikakken bincike, ko da irin abubuwan da aka bankaɗo da ba Mustapha Magu dama ya yi zurfi wurin yin wannan ta'annaki akan dokokin ƙasa da kuma cin zarafin 'yan ƙasa wurin riƙe musu kuɗaɗe ko a tozarta su domin ya anshi hanci da rashawa a ga wurinsu, kamar yadda wasu suka je suka bayyana a kwamitin nan na Ayo Salami. Ya nuna cewar akwai babban matsalar da ta yi wa ƙasar Najeriya zagon ƙasa ta fannin tattalin arziki da kuma maganar yaƙi da cin hanci da rashawar, da irin nasarorin da aka gani da kila ba Mustapha Magu ya yi abubuwan da ya ba, da za a samu riɓanyawa watakila so 100 cikin 100.
A ina ai halin da ita wannan nasara da ake cewa an yi, don sukan fito da wannan bayanan cewa ai an je kotu kaza, an kai mutane kaza, an gurfanar da wasu kaza da sauransu. To yanzu wannan bincike da ake yi na Mustapha Magu ya nuna cewa mai yiwuwa wasu shari'o'in ma da aka yi da aka ce an samu nasara, mai yiwuwa sharri ne aka yi wa wasu, aka kakkawo takardu, aka murɗe hannaye na wasu alƙalan domin a tabbatar da cewa an sami irin a sakamakon a bincike na kotu da ake buƙatan a samu domin a fitar da shi sunan shi Magu. Ai abin da za ka yi la'akari da shi shine, ga misali, ai sakataren Sakataren ita wannan ma hukumar shi ma daga shi kanshi a mataimakin shugaban ƙasa shi ne fa ya kawo shi. Kuma kaga zarge-zargen da ake, ya ɗauko shi ne daga kamfanin shi inda shi kanshi ya kafa kamfanin shi na aikin lauya, ya kawo shi wajen. So ba yanda za a yi ba za su kasa samun sakamako mai kyau ba wajen fito da rahotanni da zai nuna cewa sun yi aiki mai kyau da zai taimaka a ƙasa.
Mun ga dai an taɓo waɗansu shugabanni da suka yi aiki wato a yankuna na EFCC ɗin nan, wato daraktoci da waɗansu manya dai waɗanda suka yi aiki tare da Ibrahim Mustapha Magu. Amma ba mu ji cewa an bankaɗo abubuwa kai tsaye a kansu ba kawo yanzu. Shin wannan yana nuni da cewar laifukan da Mustapha Magu ya yi da yawun baki ko da goyon bayan su shi kan shi wani laifi ne da za a ɗora a kai, ko kuwa akwai wasu abubuwa da za a yi tsakanin su da ita wannan hukumar, domin abubuwan da suka tafka ko aka yi zargin su tafka a yankuna na EFCC na nuna cewar an yi barna, an ɗaure wa ƙarya gindi a lokuta daban-daban, an saki masu laifi ko an karɓi waɗansu kuɗaɗe aka bari maganganu suka lalace suka rasa tasiri a gaban kuliya, domin abubuwan da aka ga sun zo sun faru a zahiri, musamman kamar ɓangaren Sokoto inda aka ji irin abubuwan da hukumar EFCC ta yi a wannan lokacin da irin kuɗaɗen da aka ce an gano da kuɗaɗen da ake zargin an ba da waɗansu shari'o'i ko ƙarace-ƙarace aka kwanta da su aka hana su yi tasiri.
Kada mu manta wannan aiki da wannan hukuma take ba ƙarami ba ne. Wato rahoto ne da ofishin ministan shari'a ya kawo wanda ya ƙunshi dubban shafuka na laifi waɗanda an yi bayanan laifin nan kwatafilla har abu ya kai shafi 8,000. To idan kamin a karance wannan abun, kamin abin ma a gama da uwa aikin shi Magu har a shiga ga ƙanana na abin nan, to kaga ba ƙaramin abu ba ne. Tunda ko wannan report da aka yi ma har yanzu ai ba a ko gama da Magun ba, balle har a kai ga yaran shi. Kuma ina so ka sani cewa aikin nan na EFCC babu mutum guda wanda yake da iko ko ɗan kaɗan daga ciki sai face wanda aka ɗora masa, wanda aka bashi. Ba wani ma'aikacin EFCC da yake shugabancin wani office a EFCC wanda ya isa shi ya yanke hukunci kowane iri ne. Ko menene sai ka dawo headquarter ka nemi shugaba ya ba da izini tukuna sannan ka je ka yi shi. Ba aiki ne wanda don an kai ka Sokoto ko an kai ka Kano shikenan kana da iko ka kama mutum ka ɗaure shi ko ka sake shi yadda kake so. A'a, kamun ma sai ka nemi izini, saki sai ka nemi izini. Abinda dai kila ba za a iya ganewa a headquarter ba, irin abin da magumagun da ka yi da shi wannan wanda ka kamo, yana yiwa ku yi wani abu na sirri wanda headquarter ba ta sani ba, kuma report ɗin da ka yi na bincike kila cikin wannan report, wannan binciken da ka yi, kila ka yi wata murɗiya murɗiya wanda za ka kai ma headquarter ka sa ƙarya da zurmu gudu ciki a saki mutumin da bai dace a sake ba. Amma dai abin da tambayar ka take nunawa shine ba a gama da matsalar Magu ba, ko rabin ta ma ba a yi ba, yanzu ne za a shige ta, yanzu ne za a bi ƙididdigar wato bayanan abubuwan da ya ce ya kai dangane da misali kuɗaɗen da ke banki wanda ya ce ya kai. Dole sai wannan kwamiti ya zauna ya bi asusun bankin nan, ya bi yadda aka sanya kuɗin nan, nawa aka kwato, nawa aka kai, nawa ke cikin banki yanzu, ina aka yi da saura. Dole kayayyakin da aka yi lissafin su aka ce gidaje da motoci da wane ne, su ma sai an bi guda nawa aka kwato, gawa aka kwato su, ya aka yi da su, ina suke yanzu, kuma sai an ce za a bi a gani da ido. Bayan an gama kuma za a zo a yi zaune a kasa wannan rahoton kasuwa. Mutane, duk wani ɗan Najeriya wanda ya san yana da wani ƙorafi, wanda ya san ya yi hulɗa ma'amala da Magu ko yaran Magu, wanda ya aka karɓi wani abu gare shi ko aka ci zalun shi, ya zo ga wannan kwamiti ya faɗa. Kaga irin wannan ba ƙaramin aiki ba ne wanda za a ƙaji cewa yanzu cikin waɗannan kwanakin har an gama karatun rahoton, har an yi binciken, har an shiga ga ƙananan alhaki waɗanda a jihohi.
Abdullahi Yalwa, abin da yake da ɗaure kai shine an samu waɗansu ma'aikatan hukumar EFCC da suka je suka ba da shaidu da bayanai da ke nuna cewar Ibrahim Mustapha Magu ya ƙwace waɗansu ayyuka daga hannunsu, ya maida su, ya canza musu gurin aiki domin bai so a kammala wannan aikin da suka fara. Akwai waɗansu da dama da su ma suka yi ƙorafin cewar saboda sun ƙi su ba da haɗin kai su yi bincike na zalun, su ma an ɗauki mataki a kansu, aka canza musu wurin aiki, kuma aka kawo waɗansu da ake so su yi abun suka ci gaba da tsarin da ake so. Wasu cases ɗin ma, wato caje-cajen, zauna aka yi da su aka daina ci gaba da wannan bincike-bincike. Duk ana zargin cewa ne magana ce ta cin hanci da rashawa ta yi tasiri aka kwanta akan waɗansu zarge-zarge da ya kamata a yi bincike a kansu, amma aka nuna son rai. Shin ta ina wannan kwamitin zai ƙara ƙididdigewa, domin abun an ce shi na da yawan gaske, shari'o'i ko ƙorafe-ƙorafe da aka lalata shari'o'in domin biyan burin waɗansu 'yan tsiraru?
To, wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai, domin so da yawa za ga idan ana bincike irin wannan, akwai mutane da dama da yake kila an ci amanarsu ko an danne musu hakkinsu, kuma a ce ba za a yi komai ba sai an gama bincike. Na farko kaga akwai kai magana da farko na mutanen da yake kotu ta ce a buɗe a ba su a buɗe musu kuɗinsu da aka rufe, da kuma shi Magu ya kiya. Yanzu wannan kwamiti menene za ta yi a kai? Su waɗannan mutanen ya kamata a kira su a cikin sirri, a zauna da su, su ba da nasu cikakken bayani na abin da suka sani ga waɗannan cases ɗin da aka hana su yi, domin kila an yi wani shiri ne a can sama, shi yasa aka ce su bar wurin koko su bar binciken. Shi ma dole sai an bincike shi. Wannan al'ada ce ta shugabanci a Najeriya da ya kamata a dube shi ƙwarai ga irin wayannan hukumomi. Bai yiwuwa abu ya faru kamar a Sokoto a ce Inspector General ya ce a mai da file din a kai shi, a dawo da shi Abuja. Bai bari su da suka yi kamun ba su gama aikinsu. Idan ka je ƙasashen duniya da duk mutum aka ce shine kamar ke kula da zone, to akwai tsari da hukuma ta bashi, kuma babu wanda ya sai na shi wannan aiki. Amma wannan idea na komi sai an yi transferring Abuja, komi aikin custom ne, custom zai kama buhun shinkawa kusan 70 kahin ya yi wani abu ce sai ya kawo case din. Wani lokaci za a zo a gama case din Abuja, shi ma bai ko sani ba. To wannan matsala ce babba da yake ya kamata wannan kwamiti ta duba. Babu yadda ta karasa aikinta, ta ba da rahotonta na ƙarshe ba tare da ta yi maganar shawarwari da ya kamata a bayar ba domin a gyara wannan hukumar, don tana da muhimmanci. A shugaban ƙasa da bakinsa ya nuna cewa matsalar cin rashawa idan ba mu maganinta ba to za ta halaka mu. Ashe idan ko haka ne, babu abin da ya kamata a nuna muhimmanci a yi kamar a tabbatar da cewa waɗannan hukumomi masu yaƙi da wannan rashin cin rashawa da karɓar hanci an tsarkake su domin su yi aikin su yadda ya kamata.
Shirin Idon Mikiya ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Lokaci ya da za mu dan numfasa kaɗan, idan muka dawo za mu ɗora mu duba sauran batutuwan da suka rage wani, musamman matsalar tsaro da take ƙara ta'azzara a yankuna daban-daban na arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas ta ƙasar. Sai a dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To madalla, shirin Idon Mikiya ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. To da sauƙi nakan da magana Boko Haram Da kuma ta'addancin da ake yi a arewa maso yamma ta Najeriya, wanda yanzu arewa ta tsakiya ma ta har ɗanɗana wannan turjewar ko shigowar da fatattakar da ake yan ƙungiyar Boko Haram da sauran 'yan ta'adda suke zuwa tsakiyar Najeriya. Amma kwanan nan bayanan da ke fitowa daga ranar Talata ana cewa an kashe soji wurin takwas, kuma an yi ma waɗansu uku rauni, sannan an saci akalla mutane 100 a yankin Kukawa da ƙauyukan da ke zagayen wannan gurin. Ko da yake Janar John Enenche shi ya ce an kashe 'yan ta'adda guda 20 a daidai lokacin da aka yi wannan artabu. Mama maganar kwanton ɓaunan da ake wa sojojin Najeriya shine abun da ke ɗaure ƙwararru masu sharhi kan sha'anin tsaro hankali, ganin irin bayanan sirrin da ya kamata ana cewa ana samu, ko kuma kimiyyar zamani da za a yi amfani da ita wurin kare sojoji daga irin wannan kwanton ɓaunar da ake musu. Shin ko kuwa daga cikin sojojin ne akwai waɗanda suke ba da bayanan motsinsu ga 'yan ta'addan nan domin a riƙa yi wa sojoji wannan mugun aiki?
Wallahi wannan abun, Faruk, in ka tuna mun tattauna shi a nan lokacin da aka yi wani kwanton ɓauna da aka kai sojoji a jihar Katsina. Kuma a nan jihar Borno ma an yi wannan abun ba iyaka. Ko yaushe a sojojin Najeriya suka tashi su je su mai da wasu martani ko su kare a ƙauyuka da garuruwa, sai kaga an sami a bayanai da aka yi su na sirri wanda har ta kai aka zo a yi ta musu rauni da sauransu, wanda kuma wannan yana ƙara karya gwiwa na ƙarfin gwiwa da mutane suke da shi na ganin cewa za a zo ƙarshen a wannan yaƙi. Wato ita hukumar soja dole ne su zauna su fito da baragurbin da suke cikinsu, saboda kuma wayannan baragurbi ba zai yi wahala ba, amma ba zai yiwu ba kullum aka samu rahoto, aka samu rahoton da an ce an ci gaba. In ka duba wannan gari na Kukawa da yake can jihar Borno, gari ne wanda da an kwato shi daga hannun Boko Haram, aka zo aka yi gyara, aka gina garin kuma, sannan aka zo aka ce mutane wanda suke gudun hijira a wasu wajaje su koma cikin garin Kukawa. Sai da aka bari duk kowa ya koma an zauna hankali ya kwanta, sai kuma wannan a fitina ta ƙara tashi wanda aka samu aka kakkashe sojoji, har kuma aka ce an sace, an ɗibe a mutane 100 daga cikin wannan maza da mata da kuma yara. Labarin ma da yake zuwa shine wasu ma yaran matasan gabaki ɗaya an gurfanar da su akan sole ne su je su yi aikin a sojojin Boko Haram, su kuma su yaƙi sauran a 'yan uwanmu, wato kuma su yaƙi, wato su yaƙi Najeriya kuma a tare da su 'yan Boko Haram.
Bayan sace mutanen nan, binciken da ake ta yana ta nuna cewar 'yan ƙungiyar Boko Haram suna ƙarƙashin matsin lamba na yunwa da kuma rashin dakarunsu. Shi yasa suke kai wannan hare-haren, suna sata mutane, suna sato abinci da makamai duk inda suka same su wurin yi wa soji kwanton ɓauna da dai sauran waɗannan miyagun ayyuka. Abdullahi, menene sabon abu yanzu da ya kamata a yi, ganin cewar yaƙin nan da ga alama yana ƙi yawa, kuma ana ci gaba da yawa sojoji lahani, kuma ana ci gaba da kai hare-hare a kan fararen hula waɗanda ba san hawa ba ko sauka akan magana wannan yaƙin?
To, sababbin abubuwan da ya kamata a yi yawancinsu tsofaffi ne. Tun azal dai ɗan adam yana da hakkin kare kanshi. Ko a gidanka yanzu mutum ya shigo, hakkinka ne ka tashi ka kare kanka. Na ɗaya, gwamnati ya kamata ta bar mutane su kare kansu. A kai a kawo sojoji, a kawo 'yan sanda, duk su yi aikin da ya kamata nasu, amma shi ɗan adam yana da wannan haki. Idan ba manta ba, duka munan da 'yan shekarun nan namu, duk wanda ya tashi ya tarar da a ɗakin mahaifinsa ya tarar da kayan yaƙi, ko takobi, ko sulke, ko sauran kayayyaki da na kare kai. Ko ɓara ya shigo gida, shi ake fitowa a kore shi da shi. Wannan gwamnatin tun bayo ba an hana mutane, yanzu komin girman ka a Najeriya ma baka da 'yancin ka mallaki bindiga. Masu laisin Sun mayar, an ce dole kowa ya kai bindigan shi. To ya za a yi aikin nan? Ya zama gaskiya ne cewa sojoji ba za su iya gama aikin nan ba su kansu. Na biyu, da ake ɗaukan sojojin nan ba zai ma ƙara aikin ba. Ka ɗauko yaro daga Abia ka kawo shi a jihar Borno. Babu wani training, babu wani ilmi na geography ne da wurin yake, ka ce je yaƙi. Ko yana so ya yaƙin, an hana shi ya yaƙin. Akwai maganganu da sojoji da dama ke yi. Gasu suna jin 'yan Boko Haram a wuri, suna jin a surutun, suna jin harbe-harben su, amma a hana su je su yaƙi da su. Gwamnan Borno ma ya yi wannan magana. Gashi muna jin su a Baga, amma mun kasa shiga Baga. Na biyu, sha'anin intelligence. Yaƙin nan sai an tashi fa an nemi cikakken bayani na sirri. Wato ɗaya daga cikin babban matsala na security a Najeriya yanzu shine yara masu ba da information. Akwai su garin kowa, akwai su unguwan kowa, Abuja nan akwai su. Da ka fito a supermarket kana ganin yara suna nan, akwai wanda zai kira wani ga kanan tafi. Kana wucewa yan fashi ko yan bindiga masu kariya mutane da bindiga su tsare ka. Ya kamata a dubi wannan matsaloli kuma a san an yi maganin su.
Mungadi, a daidai lokacin da ake wannan gwagwarmaya ta magana Boko Haram, Sufeto Janar 'yan sandan Najeriya Adamu Muhammad ya tafi Zuru, inda ya taron gangami da al'ummar ƙasa, inda ya yi tur da Allah wadare da amfani da ake da aikin banga wurin tada zaune tsaye da kuma cin zarafin waɗansu mutane, wanda yake haddasa irin wannan mugun aiki na 'yan satan mutane da fashe-fashe da fashi da makami da dai ake yi. A wurin ya nuna cewar a waɗanda aka kama a hare-haren da 'yan sanda da jama'a suka gabatar kwanan nan, akwai 'yan Mali, akwai 'yan Nijar, akwai 'yan Chadi, akwai 'yan Sudan. Wato akwai ƙungiyoyi na ƙasashen waje kenan da suka tattaro suka shigo tsakiyar Najeriya, kuma suna nan suna ci gaba da yin wannan mugun aiki. Me ya kamata kake ganin a yi bayan irin wannan taron da aka yi na gari inda aka yi waɗannan bayanai? Wani kuma mataki ya kamata ya biyo baya?
To, yankin Zuru a jihar Kebbi shine yanki ɗai wanda yake da iyakoki da jihohi uku. Yana da iyaka da jihar Sokoto, yana da iyaka da jihar Zamfara, yana da iyaka da jihar Neja. To, waɗannan jihohi uku duka jihohi ne waɗanda ke fama da matsalar tsaro. Sokoto, Zamfara da Neja suna fama da matsalar tsaro, kuma aka yi rashin sa'a ɓangaren Zamfarar inda ke cibiyar rashin tsaron, wato yankin Ɗan Sadau da yankin Anka, su ne ke iyaka da wajen Zuru ɗin. Sannan ɓangaren Neja kuma wajajen Rijau da nan wannan dajin na mai surmuku na wajen Birnin Gwari zuwa Kwantagora su ne ke iyaka da wajen Zuru. Sannan wajen Sokoto can ma inda ɓangaren da ke da iyaka da wajen Zuru kuma wajen ɗaki takwas ɗin nan, nan ne kuma ake shigowa da masu ɓanna ke shigowa. To wurin ya lalace ƙwarai da gaske. Duk inda aka koro 'yan ta'adda daga waɗannan jihohi za su karkato su shigo wannan ɓangare na Zuru. Wannan ziyara da shugaban 'yan sandan Najeriya ya kai wurin tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin duka sauran jihohin an riga an tsawata ma 'yan sa kai cewa su kiyayi amfani da makamai don kada su jawo lalura. Abin da ya sa wannan taron yake da muhimmanci shine waɗannan Fulani da ke yankin ƙasar Zuru waɗanda suke 'yan ƙasa, tunda kaje ya faɗa waɗanda ke tada hankalin nan suna ta'addancin nan baƙi ne daga Mali, daga Nijar da sauransu. To waɗanda suke nan 'yan ƙasar, so 'yan sa kan sukan takare su. Idan an yi ɓanna su ce ai Fulanin nan ne da ke wurin, sai a ɗauki makamai a farma waɗanda ba su ji ba su gani ba. Kaga wannan zai sa Fulanin da ke wannan wurin su ma su ɗau makami, abin zai ƙara lalacewa. To me za a yi yanzu? Wani mataki za a ɗauka bayan wannan taro? Matakin da za a ɗauka shine, wato dole ne a ƙara yawan ma'aikatan tsaro a wannan gefe, a ƙara yawan sintiri, sojojin sama su ƙara sintiri a wannan yanki, sa'an nan a ƙara ilmantar da mutanen wannan yanki game da sha'anin tsaro shi kanshi.
Mun gadi wannan yankin da kai magana na Zuru, yanzu haka A wani bincike da muka yi kwanaki, suna da mutane fiye da 35,000 da yake sojoji ne na Najeriya da suka yi ritaya. Duk Najeriya babu inda za ka ce ka samu irin wannan mutane. Sarkin Zuru janar ne na soja, tare suka yi yaƙi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ashe akwai ko maganan da ya kamata a amfani a ba mutane dama su kare kansu. Babu shakka wannan ya kamata a yi amfani da Zuru ya zama magwaji domin a gani idan mutane za su yi kare kansu. Amma a zauna haka ana jiran sojoji sun zo, ai akwai barikin sojoji a Zuru, duk da haka bai hana wannan matsalar ba.
So kana ganin dai al'umma sai an ba su dama.
Sai an koma ga al'umma, sai an koma ga al'umma. Abin da ya kamata gwamnati ta yi, ta yi ka'idodi. Kwanaki jihohin Yarbawa sun so su yi wani tsari na kare kansu. Maimakon a gwamnati ta fito da tsari din da za a tabbatar sun bi doka, sai ana magana a kashe abin. Aka zo aka amfani da shugabanmu nan arewa aka ce abin ba zai yi ba. Dan mai mutane ba za su kare kansu ba?
Da suke mu shiga maganar a Mali, inda sojoji suka yi juyin mulki, ko na ga kusan kowace ƙungiya ƙasa ta duniya ta yi tir Allah wadare. ECOWAS tuni ta fara ɗaukar matakai, ta ce an rufe shiga da fita a ƙasar ta sama da ta ƙasa. Sha'anin tattalin arzikinsu za a karya shi, ba za a yi mu'amala da wannan ƙasar ba saboda shugabanninta da suka yi juyi da sauransu. Wato abin da wannan ƙungiyar ake tunanin a yi yanzu shine a tursasa dawowa da tsari na demokradiyya, shine a kori sojojin nan ta amfani da ƙarfin tuwo, kamar da aka yi a Saliyo, kamar da aka yi a Sao Tome da Guinea Bissau da dai sauran waɗansu ƙasashe da aka yi irin wannan juyin mulki. Kana ganin a wannan zamanin, a wannan yanayin yanzu za a iya haka, ganin cewa dama akwai taɓarɓarewar tsaro a Mali, ga kuma Najeriya inda za a tura ko za a samu yawan sojojin za a tura a can, nan ma Najeriya na fama da nata matsaloli, kuma babu wadatar sojojin nan kamar da ya kamata da har za a tura ko za a haɗa da waɗansu ƙasashe a kai hari a kori wannan sojojin?
To ita wato fitinan da take cikin ƙasar Mali, wato wata murɗaɗɗiyar a fitina ne. Ta can gefen suna da larabawansu waɗanda tintini suna neman su su yanke don su kafa tasu a ƙasar. A shi sa koyaushe sai ka ga da sun yo yunƙuri na tada fitina ko kuma a cikin fitinin da suke ciki, sai ga ƙasar Faranshi ta turo sojoji wajen ta kwantar da abin. To babbar matsalar da ake da ita yanzu shine wato rikicin tsakanin a su baƙaƙen fata na cikin ƙasar Mali nan ne ya tashi, wanda suna da wani babban shehin malami a wanda ya ƙi yarda da sasatawa da ake ta yi, har ta kai shugaban ƙasar Najeriya ma ya tura tsohon shugaba Goodluck Jonathan ya je ya zama ɗaya daga cikin wanda za su sasanta wannan, har ya kasance ma shine shugaban kwamiti ɗin da aka sa sasanta. To sasantawar ta ƙi yiwuwa. A su kansu shugabannin ƙasashen to Afirka ta Yamma suka kama hanya gaba ɗaya suka tafi can ƙasar Malin. To abubuwan da ya sa wa'incan suka ƙi yarda, su 'yan adawa na ƙasan, shine suna a cikin sasantawan an ce a bar shi shugaban ƙasar Malin wanda yanzu aka yi mishi juyin mulki, wato Abubakar Kaita, ya ci gaba da sauran abu. To yanzu ƙarshen dai abin nan taron da suka yi shine a tura sojoji. To in aka ce a tura sojoji, wallahi duk ƙarfin ƙasashen a Afirka ta Yamma ɗin nan Najeriya ne. Ƙarshen ta sojojin da muke ganin ba mu da su sun kasa kare haƙƙin al'ummar Najeriya daga Boko Haram da sauran ta'addanci, kuma su za a ƙara ɗiba daga cikinsu a ce za a tura ƙasar Mali.
To amma Abdullahi Yalwa, ya za a yi kenan a bar sojoji su yi juyin mulki su sha a ƙasar Mali, saɓanin matsayin da ƙasashen ko ƙungiyoyin ƙasashen duniya suka yi la'akari cewa demokradiyya ita ce abun yi a yanzu, ko kuwa a murƙushe su kuma a samu wata matsala da za ta iya shigowa waɗansu daga cikin ƙasashen Afirka ta Yamma da za su haɗa kai wurin korar sojojin?
Maganan a murƙushe su ko a tura sojoji, ni dai gare ni bai taso ba, domin ba ƙaramin Matsala ne ake son a ƙirƙiro ba. Duk abin da sulhu ya kasa yi, irin wannan fito na fito ba zai yi shi ba. Abin da ya kamata a lura da shi a nan, na ɗaya, lokacin da mutanen nan suka tumɓuke wannan gwamnatin, menene mutane suka yi? Mun gani mutane duk ƙasan nan sun fito suna murnan hakan ya faru.
Amma da akwai waɗansu ba su goyi bayan a yi juyin mulkin ba.
Eh, akwai wanda ba su goyi baya ba, amma kowa ya san cewa wannan zamani mulkin soja ba wai cewa ƙa'idodin tsaro na ƙasashe ya haramta shi ba, ko ga tsari ma na shugabanci na zamani yanzu mulkin soja baya ciki. Amma idan demokradiyya ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, a ƙasan Turawa suna da nasu tsari, shine kamar yadda yakan faru a Eastern Europe, mutane su tashi su zanga-zanga, a kori shugaba, a ɗauki shugabanci, sannan a zo a sake wani tsari. Mu a nan Afirka, abin da muke da shi yanzu, sojoji suna nan suna da ƙarfi, kuma kada mu manta su fa su ma 'yan ƙasa ne. Sannan idan ta ɓaci, su ne muke turawa yaƙi. Saboda haka abin da ya kamata a darussa da ya kamata mu koya, na ɗaya, demokrasiyya ɗin nan idan shi za mu yi, to a yi shi da tsari ya nuna. Wannan ba
Amma dai ko me ake ciki, karɓar mulki da ƙarfin bindiga bai cikin hujja ko hurumi da demokradiyya ta ba da damar a yi. Kamar a Najeriya tsigewa ake yi, in ɗan majalisa ne mutane su kaɗa ƙuri'a su dawo da shi su canza.
Haka.
Amma magana a yi amfani da bindiga, har yanzu babu inda aka samu wani hurumi na amfani da bindigogi wurin ƙwace mulki.
Eh, na faɗa tun farko cewa ya karya doka na ƙasa, ya karya dokoki na ita United Nations, ya karya dokoki na duniya. Ai kaga yadda ƙasashen duniya da dama suka fito suka yi magana a kai. Yanzu abin da ke gabanmu shine ya za a zauna da wayannan yaran a yi sulhu, yadda za a yi wani tsari da yake ko ECOWAS ne za ta ɗauki shugaba da zai gudanar da shugabanci a ƙasan har a yi zaɓe. Amma magana a je da sojoji gaskiya zai ƙara kawo wani matsala. Kuma idan aka je da sojoji, su wayannan a buzaye da ake yaƙi da su suna amfani da wannan su ma su tada nasu yaƙin. Kaga abu ya zo zai zo ya lalace. Yanzu ƙasar Mali kusan rabin tawa ba ta hannun wannan gwamnatin ma da aka ce an tumɓuke.
Mun gadi wannan shawara ce sabuwa da Malam Abdullahi Yaro yake kawa na cewar a sallami soji, a sa shugaba na farar hula na wucin gadi wanda zai shirya zaɓe bisa ga sharuɗa ko ƙa'idojin da ECOWAS za ta shimfiɗa. Kana ganin wannan zai zama mafita idan aka yi la'akari da cewar ƙyamatar sojin ce gaba-gaba akan abun da ƙasashen duniya suke gani, kamar za a yi karɓuwa idan farar hula ne ko da na wucin gadi ne, maimakon a bar soja ya ci karen shi babu baka, wanda zai iya koyawa waɗansu sojoji na waɗansu ƙasashe mugun aikin yin irin wannan yunƙurin duk inda ake jin mai mulki baya da kwarjini ko ba a so a ce sojoji za su je su karɓi mulki?
Wato ba yau aka fara wannan abun ba, an yi wasu ƙasashe can baya, kuma ƙungiyar ƙasashen Afirka sun ɗauki matakai waɗanda suka yi nasara. Musamman mun san abin da ya faru a Liberia, mun san abin da ya faru a Gambia kwana-kwanan nan, mun san abin da ya faru a Guinea Bissau zamanin Obasanjo da sauransu. Yau waɗannan shugabannin waɗannan ƙasashen za su haɗu su yi mitin, kuma na tabbata za a fito da mafita wato ta musamman. Dole dai za a ƙare ta akwai mafita biyu. Idan muka yi la'akari da ƙasar Mali dai ba wata ƙasa ce mai yawa ba, duka duka mutum miliyan 20 ne, kuma ba wani ƙarfin soja suke da shi ba. Shi ya sa ma waɗancan 'yan tada ƙaya buzaye suka ƙwace rabin ƙasar, domin abin da suke da duka duka soja 7,350 ne, kuma abin da suke da sojan sama gaba ɗayansu gaba ɗaya mutum 400 ne. Sojan ruwa ma ko mutum 100 ba su kai ba, mutum 51 suke da sojan ruwa. Kaga ɗan sanda ma a ƙasar Mali ɗan sanda 1,000 gare su. To kaga ba mutane ne wanda ke da wani ƙarfin bindiga ba wanda ke da wahalar a huskance su. Amma mafita mafi a'ala ita ce idan za a yi amfani da ƙarfin soja to a yi ta gamin gambiza.
Kowace ƙasa ta ba da ko da soja 10 ne. Kada Najeriya ta ɗauki duman Magaji da Nishi don tana babbar ƙasa, bayan gata tana cikin matsala ta tashin hankali a cikin gidanta.
To, ina ganin saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin na Idon Mikiya na wannan ranar. A madadin Shu'aibu Mungadi da ke fama da nishin Duman Magaji da kuma Abdullahi Yalwa da Ibrahim na Kande da Suki da suka taya ni gabatar da shirin, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasance a cikin ƙoshin lafiya. Gobe da safe ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na safe, kamar da aka saba, muna nan tafe da shirin Idon Mikiya na karin kumallon safe a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Mu huta lafiya.